Sa'idu Mai Kwano ba tsohon ɓarawo ba ne. Yadda na ɗaura Ƙur'ani nan akai, Allah kar ka sa suke Ƙur'anin nan lafiya. Na rantse da girman Alƙur'ani nan da ayoyin Ƙur'anin nan da kalmomin Ƙur'anin nan da harufan Ƙur'anin nan, Sa'idu Mai Kwano asalin shi tsohon ɓarawo ne irin masu tsallakawa gidan mutane su sata. Ya zo ya sa rigan malamai ya zama malamai. Kuma in Sa'idu Mai Kwano ba tsohon ɓarawo ba ne, Allah kar ka sa Ƙur'anin nan in sauke shi lafiya, kuma Allah ka sa Ƙur'anin nan ya ci ni. Sa'idu Mai Kwano tsohon ɓarawo ne kuma maye ne, iyayensa mayu ne. Na rantse da girman Allah, na samu wannan ingantaccen labari daga unguwarsu, daga garinsu. Ni mai ɓaro ta, in Sa'idu Mai Kwano ba maye ba ne, Allah kar ka bani damar sauke wannan Ƙur'ani izu 60 a kaina. Gashi na sauke shi lafiya. Bari sa muku abin da yake faɗa ku ji.
Abin da ya rage musu, su kama sunan wanda ya yi wannan ɓarnar su masa raddi. Sai na ji da yawansu sun ɓoye sunan shi, ba makari ba ne. Da me laifin a gaya ma duniya makari makaryaci ne, ya yi kuskure, ya buɗe hanya ta rusa hadisan manzon Allah. Ina mamaki. Wanda suke yi akwai prof.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗan uwa, wanda kuke gani sunan Sa'idu Mai Kwano ba mutumin arziki ba ne. Yarintar banza ita ta samar da tsohon banza. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yadda na rantse da Alƙur'ani, wannan Sa'idu Mai Kwano irin tsohon ɓarayin layi ɗin nan ne masu haurawa gidan mutane da safe da rana suna sata.
Ƴan uwanmu sun yi ƙoƙari, illa abin da ya rage musu su kama sunan wanda ya yi wannan ɓarnar su yi masa raddi.
Shine yanzu ya sako rigar malamai a Izala ya zama malami. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, Mai Kwano maye ne.
Sai na ji da yawansu sun ɓoye sunan shi, ba makari ba ne.
Eh, mayu da kuka sani ne masu cin kurwan mutane, Mai Kwano maye ne. Sannan bayan Mai Kwano maye ne, sannan ƙasar gumin baƙin jahili ne.
To me laifin a gaya ma duniya makari makaryaci ne, ya yi kuskure,
Makaranta da ya tafi zai je ya karatu a Madina, koran shi aka yi. Eh, saboda wautan shi da jahilcin shi a can bai yi karatun ba ya dawo. Wannan in kuna so ku ji cikakken labari, ku je ku bibiye shafin Bello Yabo.
ya buɗe hanya ta rusa hadisan manzon Allah.
Za ku ji yadda Malam Bello Yabo ke bayani filla filla akan wannan baƙin bawahabiyan da ake kira Sa'idu Mai Kwano.
Ina mamaki. Wanda suke yi akwai prof.
A Sa'idu Mai Kwano, idan ya zama Professor Ibrahim Makari maƙaryaci ne, to kai fa ka manta kai zindiki ne. Eh, kai zindiki ne. Domin na farko ƙuruciyar ka sata, kuma girman ka maita, sannan kuma furfuran ka ƙarya da ƙazafi da raina mutane. Wanda Bello Yabo ya yi bayani filla filla a kanka. Kuma in ana magana da ya shafi ainihin ƙaryata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda ya kai ku ne? Wahabiyawa kuwa kun isa ku ce wani yana ƙaryata hadisan manzo Allah? Duk fa wani hadisi da yake nuna daraja ta manzon Allah, wani hadisi sai ku ce maudu'i ne. Misali, akwai hadisin da aka rawaito annabi ya ce idza sammaitumul walada Muhammadan fa akrimuhu. In kun haifa ɗa kun sa mai Muhammadu, to ku girmama shi. Duk wahabiyawa sun ce wannan hadisin bai inganta ba. Duk hadisin da ke nuna girma da daraja da ƙadari na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wahabiyawa sai su kalla wannan hadisi sai bai inganta ba. Akwai hadisi na wanda na Abdullahi ɗan Abbasi da ya ce manzon Allah ya ga Allah, ra'ahu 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 ra'ahu. Tunda wannan daraja ce ta manzon Allah, wahabiyawa sun ce wannan hadisin bai inganta ba. Duk wani hadisi, akwai hadisi na addibu auladakum ala salasi kisalin hubbi nabiyyikum wa hubbi ali baiti wa qira'atil qur'an fa inna hamalatal qur'ani fi zillahi yawma la zilla illa zillu. Wannan hadisi shi ma sun ce bai inganta ba, saboda an ce a ladabtar da 'ya'ya a bisa soyayyar manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah. Duk wani hadisi da ke nuna darajar annabi, wahabiyawa za su ce bai inganta ba. To ana maganan ƙaryata hadisai, ku akwai ku wanda ya kai kuma ƙaryata hadisan manzon Allah, wahabiyawa? Duk kuma hadisin da ke nuna ƙasƙanci ga manzon Allah sai ku ce hadisin ya inganta. Misali, hadisin sallallahu alaihi wasallam an je yaƙi an dawo, aka samo wata, aka kashe mijinta, aka samo Safiya. Da aka samo ta a hanya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka bashi labari ga wata kyakkyawa fa. Annabi ya ce wannan ai da ni ta dace. A hanya kuma kamun a zo gida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sadu da ita. Bayan Allah ya gaya mana wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan, Allah ya ce yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Allah ya ce duk wanda matayen, duk wanda suka mutu daga cikin ku suka bar mata, to matan nan kada wani ya kusance su, kada su yi aure sai sun yi wata 4 da kwana 10. Amma gashi kun rawaito a cikin littafin ku kun ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ni bai yi sata ba a rayuwar shi. Allah kar ka bani dama sai Qur'an nan lafiya. Allah ka sa Qur'anin nan ya ci ni nan da gobe, nan da yanzu yanzun nan.
Idan Sa'idin Mai Kwano ba maye ba ne, Allah kar ka bari su ji Qur'an nan lafiya. To saboda haka Professor Ibrahim Makari, wallahi al'azimu ba tsaran ku ba ne. Professor Ibrahim Makari ba kai da kake da tarihin maita a rayuwarka, kai da kake da tarihin sata a rayuwarka, har kai zaka fito kana magana akan cewa wai Professor Ibrahim Makari ya ci mutuncin hadisan manzo Allah, ya sa a rena hadisan manzo. In akwai masu rena hadisan manzo Allah ma akai kamar ku ne, ku da kuka ce iyayen annabi na wuta, iyayen annabi na wuta ka kuka ce fa. Eh, hadisin Hammadu bin Salama, hadisul ahadi, hadisin mutum ɗaya. Eh, zanniyus subuti, hadisi zanniyus subut. Eh, saboda kan ana maganan wai cewa cin mutuncin manzon Allah ko cin mutuncin hadisan manzon Allah, kowa ya biya ma kuna da baki. Eh? To saboda haka wannan takaitaccen sako ne, na lizumta maka irin abin da ka lizumta ne. Eh, kuma in ka cika haifaffe Sa'idu Mai Kwano a cikin iyayenka, kai ma ka zo ka rantse ka ce a rayuwarka wallahi tallahi ba tsohon ɓarawo ba ne kai. Sannan ka zo ka rantse cewa ku ba mayu ba ne. Eh, ba mayu ba ne masu kama kurwan mutane ku ci mutane, matsafa ne ku, ka zo ka rantse. Ka fito ka rantse shi ne za mu tabbatar da haka. Eh, wannan labari ingantaccen labari ne daga unguwanku, ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba suka sanar da ni wannan unguwar da kake. Eh, kuma na san yanzu haka waɗanda suka sanar da ni wannan labarin suka tabbatar mana cewa kai maye ne, suka tabbatar da cewa tsohon ɓarawo ne. Ko da ke tsohon ɓarawo ma ai Bello ya ba ya faɗa. Bello ya ba me bai faɗa ba akan ka, ai ya san ka, ko baka taɓa fitowa ka zo ka ƙaryata ba. Saboda haka wallahi tallahi Sa'idu Mai Kwano, Professor Ibrahim Makari ba tsaran ka ba ne. Yadda kace a kama suna, waɗansu sun yi alkunya ba su kama sunan shi ba saboda kai isasshe ko? To mu ba suna ba, gashi mun zo mun tabbatar da aikin ka munana wanda kake aikatawa a rayuwarka. Na farko tsohon ɓarawo ne kai, na biyu kuma mayu ne ku masu shan kurun mutane bokaye. Billahi allazi la ilaha illa ko kafara ba zan yi ba akan cewa Sa'idu Mai Kwano maye ne, iyayen shi mayu ne. Sannan Sa'idu Mai Kwano tsohon ɓarawo ne, tsallaka gidajen mutane, sace-sacen kaji, sace-sacen tukwane na girki, sace-sacen ainihin robobin wanka, sace-sacen kuɗaɗen mutane, wayoyi a cikin ɗaki. Sa'idu Mai Kwano duk yayi wannan rayuwar, yayi wannan. Yanzu ma ba ma sa ran ya tuba, ba ma sa ran ya tuba Sa'idu Mai Kwano. Sannan da ya ce ya je jami'a ta Madina ce ku koro shi aka yi, bai yi karatun ba. Koro shi da suka kwankwasa kan suka tabbatar da kwanko da suka koro shi. Shi ma ku je duk Bello ya yayi bayani. Saboda hakan nan wannan takaitaccen sako ne, in ka isa ka zo ka rantse ka ƙaryata yadda na rantse da Alƙur'ani gashi. Yadda na rantse da Alƙur'ani kai maye ne, yadda na rantse da Alƙur'ani kai ɓarawo ne, ka zo ka rantse da Alƙur'ani kai ma kai ba ɓarawo ba ne. Ka zo ka rantse Alƙur'ani kai ba maye ba ne, dangin ku ba mayu ba ne, ka zo ka rantse. To ana maganan mutane ɓarawo ya zo yana magana, eh, wanda kai ba mumini ba, la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɓarawo tun sanda yake sata ba mumini ba ne. Sannan har kai da kake da bakin da zaka zo kai magana ɓarawo, kana magana akan bawan Allah na ƙware mai son haɗin kan al'umma. Kuma hadisin zanniyi subuti da qat'i subuti, hadisul ahadi shine ya fara magana. Ai malamai ne gashi, banda kai jahilin jahilai ne. Ga Hafizul Iraqi Abul Fadl Zainuddin Abdurrahim ibn al-Husaini, gashi shine ya faɗa da ya zo ya ce wa ahlu hada sha'ani qassama sunan, ma'abota wannan sha'anin sun rarraba sunnonin manzon Allah ila sahihin wa da'ibin wa hasan, zuwa sahihi da da'ibi da hasani. Bal awwal muttasil isnadu bi naqli adlin dabid al fuadi. Bal awwal na farko shine al muttasil isnadu wanda isnadin shi ya sadu bi naqalin ta hanyar cirowa adalin na adali dabid al fuadi mai cikakkiyan hadda, mai zuciya wacce take riƙe hadda da kyau. An mislihi ya rawaito daga misalin sa min gaire ma shazuzi ba tare da shazuzi ba, wa illatin ba tare da wata illa qadihatin mai suka ba, batuzi ballantana ta cutar mai cutarwa. Yace fa sahihu wadda ifi qasadu, sahihi da ifi abin da malaman hadisi suka nufa fi zahirin, a zahirin abin ne ake cewa lal qata, amma ba za ka yanke baki ka ce wannan hadisin wai ingantacce ne annabi ya faɗa ba. Wal mu'tamadu abin da ya kamata abin dogaro imsakuna an hukumina ala sanad, kawai mu kame gabarin hukuncin mu a bisa sanadi bi annahu asahu mutlaqan, mu ce wannan abin da wannan hadisin da ce mu dai sanadin ya inganta, amma maganan a ce ta annabi ce ba dole ba ne ta zama maganan annabi. Hadisi komai ingancin shi inda ba mutawatiri ba ne ba dole ba ne ya zama maganan annabi. Gashi ba Makari ba Professor Ibrahim Makari ya faɗa ba, gashi Hafizul Iraqi ya faɗa cikin Alfiya. Hafizul Iraqi ya faɗa gashi, Abul Fadli Abdurrahimi shi ya faɗa gashi. Amma da yake jahilai ne saboda ta'assubanci sai ku ɗaura ku ce shi ya faɗa, kuna wutar da hankalin malamai jahilai.
Saboda haka wannan takaitaccen sako ne zuwa gare ka. In kai ba maye ba ne, ka zo ka rantse mana. Assalamu alaikum warahmatullah. Ya haifar ko? Idris Abdulaziz, kaga abin da irin wa'azinka ya haifar ko? Gashi ɗaya daga cikin ɗalibanka ya zo ya ci mutuncin takalmin manzon Allah, gashi har an kai ga zagin annabi. Idan ka saurari bidiyon wannan yaro Kanuri wanda ya fito yayi wannan cin mutunci ga takalmin annabi, har zagin yake komawa, damirin yake komawa kan annabi, za ka fahimci cewa ba komai ya ja wannan ba illa irin ɗalibanka da ka koyar da su guban ƙiyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zo suka wulaƙanta wani athar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wallahi Idris Abdulaziz, tsakaninmu da kai sai Allah ya isa. Wallahi Idris Abdulaziz, duk wannan masifar da wannan bala'i kai ka janyo ta a Najeriya. To yanzu za mu gani yadda kake da awon sunna, ga wani yaro da ya zo ya zagi annabi, ga wani yaro ya zo ya zagi takalmin annabi. Imamu Alƙadi Iyad ba ya ce ka yi shagube habaici ga annabi, duk wanda ya habaici ga annabi sallallahu alaihi wasallam hukuncin kisa ne a kansa. To yanzu za mu gani soyayyarka da sunnanka da gaske ne Idris Abdulaziz. Jalo Jalingo, kai ma ka cuce mu wallahi. Jalo Jalingo, duk wannan fatawar ku ce da koyarwar ku ita ta jawo waɗannan ƙananan yara suka zo suna nuna suna wulaƙantar da annabinmu. Yanzu gashi me za ku fito ku faɗa game da gashi sanadiyyar fatawar ku? Yanzu kai Dr. Idrisu, da baka koyar da wannan karen jahilin ɗalibin naka ba, wanda ya zo ya faɗi munanan maganganu akan abin da ya shafi athar takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ba a samu irin wannan abin ba. To yanzu gashi na abin da muke gaya muku kenan. Wahabiya, ku daina wulaƙanta duk abin da ya shafi ɓangaren manzon Allah. Idan kuna yi ba, Kiristoci za su shigo su yi. In sun yi kuma ku zo ku ce mene? Yanzu ka duba wannan yaro wanda ya zo ya faɗi mummunan magana ga takalmin manzon Allah, yayi ma zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin kuwa wahabiya kuna son mu zauna lafiya a duniya kuwa? Wahabiya kuna son mu zauna lafiya a ƙasar nan kuwa? Balalau, kai ne shugaban Izala ɓangaren Kaduna. Lalle muna kira duk yadda za a yi a ɗauki mataki akan irin waɗannan matasa naku da kuka koyar da su, kuka zaburar da su a bisa ƙiyayyar annabi. Muna kira ga kai ma Yahaya Jingir, kai ne shugaban Izala ɓangaren Jos. Lalle ya kamata ku zo ku saita almajiranku. Wannan da'awa da kuka ɗauko mai zafi da raina manzon Allah, ku saita almajiranku. Ba za mu iya gani ba. Mu ƙyale wallahi, mu mun yadda mu rasa lafiyar mu, mu rasa jinin mu, mu rasa dukiyar mu, mu rasa komai namu akan Annabi Muhammadu. Saboda haka muna kira ga gwamnatin Najeriya, ga wata baiwar Allah da ake kiranta Murja Kunya, saboda ta wulaƙanta kuɗin naira an kama ta, an kai ta ga EFCC, daga nan an kai ta kotu. To lalle mu Annabi Muhammadu ya fi mana kuɗaɗen mu, Annabi Muhammadu ya fi mana komai. Annabi yana faɗa akan irin mu masoya wanda muke kyakkyawan soyayya ga Sayyidina Rasulullahi. Yace ashaddun nasi li hubban qaumin yakununa ba'di yawaddu ahaduhum annahu faqada ahlahu wa malahu wa annahu ra'ani. Annabi ya ce wanda suka fi sona waɗansu mutane za su zo a bayana. Ɗayansu na burin ya rasa kuɗin shi, ya rasa iyalin shi, kawai ya gani. To ga mu nan ya Rasulullah, rayuwar mu fanshe ne zuwa gare ka. Muna kira ga shugabannin Najeriya, yadda aka ba kuɗin naira kariya ta hanyar an wulaƙanta ta aka kawo Murja Kunya, to ga wannan yaron ya zo ya wulaƙanta mana annabin mu, amma ba shi kaɗai za a kama ba. Wajibi ne a kama Dr. Jaki a hukunta shi. Wajibi ne shi wannan karen yaro ɗalibin Dr. Jaki shi ma a kama shi a hukunta shi. Da duk wanda yake da hannu a bisa wulaƙanta Annabi Muhammadu, wajibi a hukunta su. Ba za mu ƙyale ba. Sannan kiran mu na ƙarshe, wannan yaro duk inda yake a kama shi, a miƙa shi a hannun gwamnati, gwamnati ta mai hukuncin da ya dace da shi. Kar mu ɗauki doka a hannu, kar mu ɗauki doka a hannu. In an kama shi, a miƙa shi a hannun gwamnati, gwamnati ta ɗauki dokar da ta dace. Wannan shine shawarar da muke bayarwa a taƙaice. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ci gaba da ba Tijjani Guruntum karatu a cikin bayanin da na cewa sai na kawo hadisai na mafarki a cikin littattafan Wahabiya guda 100. To yau zan karanta guda huɗu da jiya waɗanda na fara sun zama guda shida kenan. Na yi alƙawari cewa sai na fitar da hadisai wanda aka rawaito su a cikin mafarki wanda addinin Wahabiyanci yake amfani da su. Wanda na yi bayani cewa a littattafan Wahabiyawa cike suke da hadisan mafarki, ruwaya ta mafarki, wanda waɗannan ruwayoyin hadisul ahadi ne, akbarul ahadi ne, mutum ɗaya ne ya rawaito a mafarki kuma suka rubuta a cikin littattafansu kuma suke aiki da shi. Wallahi Tijjani Guruntum, tun da ka taɓo cewa ɗariƙar Tijjaniya an gina ta ne akan mafarki, to yanzu ne zan tabbatar da aƙidar ku ta Wahabiyawa ita ce aƙidar da aka gina ta akan ainihin mafarki. Yau in Allah ya so da zan karanta wannan littafi mai suna Aljami'u Lisirati Shaykhil Islam Ibn Taymiyyah, Ma'ana matattaran tarihin shehun musulunci Ibn Taymiyyah. Duk girman littafin nan tarihi ne na Ibn Taymiyyah. Duk abin da zan kawo daga cikin littafin malaman ku zan kawo. Gashi idan ka duba shafi na 380 daidai, zaka ga wani fasali da aka rubuta, fasalun fi mubashsharatin. Wannan fasali ne zai bayani akan busharori ra'aha salihuna, wanda mutanen kirki suka gani, litaqi dini, ga mai tsoron addini Ahmad bin Taymiyya, shine Ahmad dan Taymiyya, ba'da mautihi, bayan mutuwarsa, ila rahmatillah, zuwa rahamar Allah. A cikin zaka ji suna cewa Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah ta'ala, Allah yana cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Lalle su waliyan Allah babu tsoro a kansu, ba sa baƙin ciki a duniya, a lahira ma ba za su yi baƙin ciki ba. Su da suke kora wilaya, amma gashi sun tabbatar da wilaya ga Ibn Taymiyyah. Allazina amanu, su ne wanda suka yi imani, wa kanu yattaquna, suka ji tsoron Allah. Lahumul bushra, suna da bushara, fil hayatid dunya, a rayuwar duniya, wa fil akhirati, hakan nan a lahira. Sai ya kawo dan mu tabbatar maka da cewa wallahi tallahi Guruntu, malam Buruntu ya tabbatar da cewa kai ba ɗalibin ilimi ba ne. Kai ba ɗalibi, malami ne kawai na TikTok, malami ne kawai na social media, malami ne kawai na tatsuniya. Kai Guruntu malami ne kawai na ainihin ba da labarai. Amma na a buɗe a karanta sai mun tabbatar da duniya wallahi kai ba ɗalibin ilimi ba ne. Baka ma kai ɗalibin ilimi balantana a ambace ka da malami. Gashi a cikin littafin abin da kake koyewa na mafarki, gashi a cikin littafin ku, wallahi za mu karanta mu karantar da ku. Sai ya kawo wakalan nabiyu, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yabqa ba lan yabqa ba'di minan nubuwati illa al-mubashirat. Annabi ya ce a bayana babu annabta amma akwai al-mubashirat. Sai aka tambaye shi, faqila ya rasulullah mal mubashirat, menene al-mubashirat? Qala ar-ru'ya as-salihah yaraha al-mu'minu aw tura lahu, shine mafarki na ƙwarai da mumini zai yi ko kuma a ganin mai. To kaga ashe da kake cewa addinin mu duk an gina shi akan mafarki, ashe mafarki in za a yi shi na ƙwarai abu ne mai kyau, kuma ka zo kana korewa. To shine in har abu ne mara kyau, to lallai ina so in tabbatar maka Buruntu, addinin ku shine aka gina shi akan mafarki. Tun daga shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ana ta kawo hadisai na ahad akan shi, kabarul ahad na mafarkai wanda aka cika littattafan ku da shi, amma da yake kai ba ɗalibin karatu ba ne baka sani ba. Kuma ne alƙawarin sai na kawo ainihin hadisul akbarul ahadi wanda mutum ɗaiɗai suka rawaito kuma aka yadda da abin kuma aka rubuta a cikin littafin ku, sai na kawo na mutum 100 a cikin littattafan ku. In na karanta waɗannan guda hudun na kawo shida kenan, za a bi ni 94, kuma zan kawo su ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Wa akbaran ni shaiku, ya ce shau ya bani labari, Abu Abdullahi, baban Abdullahi, Muhammad bin Rushayyik al-Maghribi al-Maliki, shine Muhammad bin Rushayyik al-Maghribi al-Maliki, anna ala addini, lalle Alauddini Ibnu Aidugdi, dan Aidugdi, min ashabi shaykh, yana daga cikin almajiran Shehu, taqiyuddini, mai tsoron addini. Ra'a fil manami, ya gani a cikin bacci. Kaji ko? Addinin ku ne aka gina shi akan bacci. Wa ya gani? A shaika, ya ga sheku qabla mautihi, kamun mutuwarsa, bi muddatin, da tsawon lokaci, kamun shehun ma ya mutu aka yi mafarkin Shehu. Wa annal qiyamata, ya gani a cikin mafarkin wai kiyama qad qamat, ta tashi, wan nasu mujtami'una, mutane sun haɗu, wa nazala minas sama, ya sauko daga sama. An fahimta ko? Ya sauko daga sama. An fahimta ko? Ka hayhati, ka hayatin buqjatin, yadda ka san wani irin kalan tufafi. Fakila, sai aka ce ma hazihi, me wannan? Faƙalu, sai suka ce hazihi bara'atu ibn Taymiyya minan nari. Wannan kubutan Ibn Taymiyya ne daga wuta. Wato shi addinin wahabiyanci har ya tabbatar ma Ibn Taymiyya kamun mutu Ibn Taymiyya ba dan wuta ba ne. Gurin ta gashi a cikin littafin ku. Addinin ku da kuka gina shi akan mafarki, gashi kamun mutuwan Ibn Taymiyya ma wani har yayi mafarki, har kun rubuta a cikin littafi cewa Ibn Taymiyya ba dan wuta ba ne, dan aljanna ne. Eh, dan aljanna ne. Na farko kenan. Na biyu ya ce wa akbarani aidan, ya bani labari kuma Abu Abdullahi al-Mazkur, wanda ake kira Abu Abdullahi al-Mazkur, anna Saifuddini Taksiba, lalle Saifuddini Taksiba mamluku al-Bubakari. An fahimta ko? Wa huwa siqatun, ya ce shi ma amintacce ne. An gane ko? Amintacce ne. Yace ra'a fil manami, shi ma ya ƙara yin mafarki, annal qiyamata, lalle kiyama karkamar ta tashi.
Wannasu mutane fi amrin azimin, suna cikin wani al'amari mai girma. Wa qa'ilun, sai ga wani mutum a ran alkiyama ya zo yana cewa, ya kuli yana cewa qad mata amudul islam. Haƙiƙa ginshikin musulunci ya mutu. Waye ginshikin musulunci? Ibnu Taymiyya. Guruntu, gashi muna tabbatar muku addinin ku shine addinin da aka gina shi akan mafarki. Eh, ginshikin musulunci ya mutu. Faqala li rajulin, sai ya faɗa ma wani mutumi, sai ya ce masa qad qamatil qiyama, haƙiƙa ƙiyama ta tashi. Faqala, sai ya ce iza kana qad mata amudul Islami ko umudul Islami, idan har ginshikin musulunci ya mutu, a ajabun qiyamus sa'a, in haka ne tashin alkiyama ya zama abun mamaki. In dai har Ibnu Taymiyya ya mutu, to lallai kiyama ta zama abun mamaki. Yace wa samituhu min lafazil mazkuri, na ji shi da wannan lafazi abin ambato. Guruntu, addinin ku ne Tijjani Guruntu aka ainihin gina shi akan mafarki. Gashi addinin ku ne aka gina shi akan menene? Akan ainihin mafarki. Sannan har yau in ka duba cikin wannan littafi mai suna Aljami'u Lisirati Shaykh Islam Ibn Taymiyyah, za ga inda ya kawo a shafi na 450 daidai, ya ce marra ash-shaykha ba'da mautihi, wanda ya ga Shehu a cikin mafarki, wanda ya ga Ibn Taymiyyah a cikin mafarki bayan mutuwan Ibn Taymiyyah. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa qad haddathani ghayru wahidin, hakika ya bani labari ba mutum ɗaya ba, mimman kana gaira ma irin ila shaykil islam Ibn Taymiyyah, wanda bai karkata ba ma zuwa ga shehun musulunci Ibn Taymiyyah, annahu ra'ahu ba'da mautihi, lalle ya ga Ibn Taymiyyah bayan mutuwar Ibn Taymiyyah, wa sa'alahu an shay'in, ya tambayi Ibn Taymiyyah akan wani abu na addini, kana yushkilu alaihi, yake yana ɗan rikirkitar da shi, min masailil fara'idi, daga ainihin mas'alolin gado, mas'aloli na fara'id, wa gairiha da waninsu, fa ajabahu bis sawabi. A cikin mafarkin Ibn Taymiyyah yake amsa mas'aloli na addini kuma ya ba da amsa daidai. Wa suka mai da addinin su mafarki in ba ku ba? Gashi mu babu littafin da zaka ɗauko ka ji an ce wai Shehu Tijjani an gan shi a mafarki, an tambaye shi akan wani abu na addini, gashi ya ba da amsa kuma amsan yayi daidai, sai Ibn Taymiyyah. Gashi Tijjani Guruntu, ku ne ba kwa karatu wallahi. Gashi wanda suka gina addinin su akan mafarki su ne Wahabiyawa. Wahabiyawa ku kuka gina addinin ku akan mafarki. Ga abin da ainihin Uzair Shamsi ya rubuta a cikin littafinsa Aljami'u Lisirati Shaykh Islam, ya nakalto daga Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ibn Taymiyyah yana kabari yana mace ma ake ganin shi a tambaye shi mas'aloli kuma ya amsa mas'alolin na addini. To saboda haka ku ne kuka mai da mafarki addini, ya ku Wahabiyawa. Guruntu, malamanka ne suka mai da mafarki addini, amma Tijjaniya ba su mai da mafarki addini ba. In ana maganar mafarki ya koma addini, lallai ina mai tabbatar maka a cikin littafin ku ne. Hadisi na ƙarshe da zan karanta a cikin hadisan ahadu na Wahabiyawa wanda suka rawaito a cikin mafarki kuma suka mai da shi addini, hadisi na huɗu da zan karanta shine yake cewa wa ra'aitu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah qaddasa Allahu ruhahu fil manami. Naga Ibn Taymiyyah, Allah ya ainihin tsarkake ruhinsa a cikin mafarki, wa ka'anni zakartu lahu shay'an min a'malil qalbi, kamar ma na ambata mai wani abu daga cikin ayyukan zuciya. Wa kastu fi ta'zimi, sai na shiga ina girmama shi, wa manfi'atihi, ina mai neman amfani daga wurinsa. Ba a neman amfani a wurin kowa sai a wurin Allah. Amma gashi ya ga Ibn Taymiyyah a mafarki kuma yana neman amfani a wurin Ibn Taymiyyah ba wurin Allah ba. La azkuruhu al'ana, ya ce la azkuruhu al'ana, amma ba zan ambaci abin da muka yi da shi a cikin mafarkin ba. Kaga saboda ba alkhairi ba ne. Gashi masu mai da mafarki addini. Faqala, sai ya ce amma ana fa dariqati. Sai Ibn Taymiyyah ya amsa ya ce ni hanya ta alfarhu billahi wasururi bihi, shine farin ciki da Allah da kuma shiga cikin nishadi da Allah. Auna wa zalika min al-ibarati, ko kuma ya faɗa wani abu ne wanda yake kama da wannan. To saboda haka Buruntu, yau na kawo maka wurare hadisan ku da kuka rawaito na mafarki guda shida. Hadisan mafarki, hadisai wanda aka samo su daga matattu, hadisai wanda kuke sa su a cikin littattafanku su zama addini. Na rawaito guda shida a cikin littattafanku, hadisai ne wanda kuke rawaitowa ku yi addini da su na mafarki. Na kawo guda shida. Guruntu ne alkawari sai na kawo maka guda 100 a cikin littattafan malamanku. Shawarar da muke baka, ka koma ka yi karatu, kuma ka shigo wani fage ne da wallahi mu sai mun kaskantar da kai. A wannan fagen wallahi da ka tsaya wa'azinka na TikTok, da ka tsaya wa'azinka na nanaye Guruntu, da ka tsaya wa'azinka na mata da ka saba, Da ka tsaya wa'azinka da kake yi na ainihin Malam Sagir da ya fi maka kwanciyar hankali. Amma tun da ka shigo fagen ilimi, kai ba ɗalibin ilimi ba, kai ba malami ba, wallahi sai mun tabbatar ma da duniya jahilcinka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.